Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 50, wanda marubuciya Umma Ma'azzam ta rubuta, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai ya maliki samu bebi ta fito ta sha wankanta haɗe cikin wata doguwar rigar roba mai bin jiki. Kasantuwarta 'yar ces sai ta yi kyau a cikin kayan. Bata ga ya kaka a falo ba, don haka sai ta leƙa ɗakin da ta mallaka mata. Nan ma har cikin banɗakin ta ta leƙa, babu alamun ta shiga ciki. Don haka ta fito da sauri ta nufi leƙa waje ko dai ta fita ne ɗin da gaske. Cin karo ta da ita kwance a inda ta bar ta tun safe, ta kudindine da kanta har ƙafafunta. Wani irin tausayin yarinyar ta ji ya taso mata. Ita da kanta ɗazu ta jima ba ta yi bacci ba, da ta kwanta tana saƙawa da warwarewa. Ganin laifin kanta a take kan akan ƙaryar da ta yi mata ta zo da ita ba tare da amincewarta ba, yayin da wani sashi marar ƙarfi kuma ke ganin ai daidai ta yi, taimako ma ta mata, ya kamata ne ta gode mata. Sunkuyawa ta yi tana tashinta a hankali. Ya kaka, wacce daman ba baccin take ba, ta janye hijabinta ta ɗago kanta tana fatan ta buɗe ido ta ga komai mafarki ne. Ta ganta a ɗakin su da Dr. Hamza ya mallaka musu tare da ƙanwarta. Baby mama, kuma tana fatan ta ji motsinta a cikin cikinta. Ganin samu bebi ce ke tashinta cikin gidan da ta tabbatar nan kaddara ta jefo mata rayuwarta cikinsa. Ya sa ta ji zuciyarta na yadda da abin da tunaninta ke tabbatar mata na cewa ba mafarki ba ne, kuma ya faru ne a zahiri. Ita ya kaka a duniyar da take yanzu ita kaɗai ce jal, babu Falmata, babu abin da ke cikinta, babu kuma Dr. Hamza. Maimakon su duk ta yi musu bara'a, ta tsallake su bisa jagorar wawanci tare da jahilci da suka biyo ta kan mummunar rufa-rufa tare da gadar zaren da samu bebi ta mata da taimakon da ta aikata babban kuskure da ba za ta taɓa yafewa kanta ba. Kallon samu bebi take kamar yadda ita ma samu bebi ke binta da kallon tausayi. Ya kaka, ki tashi haka dan Allah, ki je ki ci abinci, ki wanka, ki gasa jikinki. Kin san fa jego kike, ina miki tsoron kar jikinki ya lalace. To, ta ce tana mai yunƙurawa ta miƙe. Da sauri samu bebi ta kama ta kai tsaye ta kai ta ban ɗaki. Tare da sake haɗa mata ruwa mai zafi ta ce ta yi wannan sosai. To, ta sake amsa mata cikin daɗin ran fara samun haɗin kan ya kaka. Samu bebi ta nufi ɗan kicin ɗin da ta je da shi da take da shi a gidan domin dafa ya kaka ɗan wani abu mai sauƙin dahuwa da za ta ci. Nan da nan ta dafa mata indomi ruwa-ruwa da soyayyen ƙwai guda biyu, ta haɗo da ruwa ta kai mata ɗakin. Nan ta tarar da ita zaune a kan tiles ɗin ɗakin. Har lau ta yi wanka ta maida kayan jikinta da hijabin da ta cire. Ya kaka, kul ki daina zama ka a ƙasa, jego kike, ba a son mai jego tana saman ƙasa. Tashi ki koma bakin gado, ga abinci ki ci, zan kawo miki wani kaya ki sauya kafin ki warware, mu je a yi miki sabbin ɗinkin ki, kin ji? To, ta ce tana miƙewa ta zauna a bakin gado kamar yadda ta ci. Wasa-wasa cikin sati guda da samu bebi ta yi tana gida kullum tana kula da ya kaka. Ta lura tamkar yarinyar ta koma shiru-shiru wacce ta samu taɓin hankali, ba ta ba ta komai ta ce mata kawai to take cewa, hirar duniya wacce take buƙatar ba da amsa. Samu bebi ta yi wa ya kaka, amma ya kaka ta ki cewa uffan. Iyakaci dai idan ta bata umarnin yin abu take za ta yi babu gardama. Ranar da ta cika sati da dawowarta gidan ta shiga ɗakin ya kakar da safe, cikin ranta tana ayyana idan har ta tabbatar yarinyar nan ta samu matsalar taɓin hankali.
Sauri za ta yi ta san yadda za ta yi ta mai da ita inda ta ɗauko ta. Ato ina za ta iya rainon mahaukaciya. Zaune ta tadda ya kakar ta yi jigum tana kallon windon ɗakin. Yaks, ya kike jin jikinki, kin yi kyau ko? Sami Baby ta tambaye ta ba don tana sanya ran samun amsar ya kakan ba. Ga mamakinta sai ta ga ya kakan ta juyo da kallon ta kanta cikin wata muryar da ke fitowa da sauti mara amo ta ce, Anti Sami, ki kai ni makaranta, ki saka ni a makaranta. Ina son na yi karatu na samu ilimi. Wata irin dariya murna Samu Baby ta yi tana mai zama gefen gado ta riƙo hannayen ya kaka. Yaks ko kefa, kin fara fahimta ta ko Yaks? A yau yau zan sanya a fara neman miki makarantar da za a sanya ki. Na yi alkawarin karatu sai kin gaji Yaks. Ilimi shine gishirin rayuwa. Bari ki ga ni ina wayata. Bari na je na kira Alhaji Gali. Makaranta sai wacce kika zaɓa Yaks, ta ce tana ƙarasa barin ɗakin har da ɗan gudu-gudunta. Da ido ya kaka ta bi ta cikin ranta tana sake ɗaura ɗamarar goge kalmar jahilci daga gare ta da ta fi ba da tabbacin komai da take aikatawa kanta wanda wasu mutane suka wanzu suna aikata mata ya faru ne ta dalilin jahilcinta. Kalmar wauta kuwa a cikin satin ta fara nisanta da ita domin a ɗamarar yaƙin da ta ɗaura ba ta da buƙatar tafiya tare da wannan kalmar ta wawanci da aka danganta ta da ita. Ba ta sani ba ko za ta iya ko burinta zai kai ga cika ko wata rana za ta cimma manufar da ta lulluɓe cikin ranta. A tsawon sati guda da ta wanzu babu dare ba rana tana sakawa tare da kuncewa cikin ranta. Tana matse zuciyarta tana ƙwanƙwasar ƙwaƙwalwarta har ta sama wa kanta mafitar da take ganin za ta iya kaiwa gaci ta hanyarta. Bata sani ba sha'awa za ta kai ta inda take so ko kuwa za ta ɗora ta ne kan wani kuskuren da bata sani ba. Kanta ne da kalmar wawanci ko kuma ta sake tafiya bisa jagorancin wani wawancin. Ko ma me, ta bar komai ta janye hankalinta daga kan kowa da komai ta ɗaura ɗamarar yin yaƙi da jahilci. A can Maraɗi Nijar kuwa tafi da ne zaune a gaban Hajiya Umma ya tankwashe kafafunsa babu kowa a falonta na ciki daga shi sai ita. Ka tafi zuwa Najeriya ka zo min da bayani mai gamsarwa game da abokinka. Tabbas yana cikin wani yanayi wanda yake ɓoyewa daga gare mu. Kai gaggawar taryarsa a can a magance matsalar tun kafin ya samu isowa da ita zuwa cikin gidan nan. Ka san dai duk wata matsalar da ta shafi Yarima idan har ta shigo gidan nan ta shafi mutanen cikin masarauta ne baki ɗaya. To ranki ya daɗe, cikin yardar Ubangiji a gobe zan fara neman izinin tafiya daga shugaba na wurin aiki. Zuwa ƙarshen sati nakan iya samun izinin tafiya. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru ga biya Maraɗin Maraɗi insha Allah. Allahu shi sa haka, haka muke fata. Allah shi muku albarka baki ɗaya ya kare ku daga faɗawa tarkon makiya. Kana iya koma yaro na. Amin amin yake amsawa ya miƙe kansa a sunkuye yana faɗin ki tashi lafiya ranki shi daɗe. Shiru Hajiya Umma ta yi tana mai nisawa cikin tunani me ke faruwa ga Yarima Yusuf haka mai girma da ya sa yake jin damuwa har cikin aman muryar shi. Jikinta yana bata wani abu ya faru ko yana shirin faruwa gare ta ita da ɗan kyakkyawan ɗanta ko kuma akasinsa. Ko ma menene ta san yana da alaƙa da Yusuf ɗinta domin a kansa kaɗai wannan soyayya mai girma take bayyana tasirin ta kaf cikin 'ya'yanta. Cikin satin kamar yadda tafi da ya ce ya gama shirinsa tsaf ya yi wa Najeriya tsinke bai wani sha wahala ba ya yi wa kansa jagora zuwa garin Maiduguri bayan da jirgi ya sauke shi a garin Abuja. Sai da ya samar wa kansa masauki a International Hotel ne ya huta. Washe gari ya ba da kuɗi aka sayo masa layin Najeriya ya cire layukansa na Nijar ya sanya na Najeriya.
Hajiya Umma ya fara kira ya sanar da ita samuwar sabon layin nashi da za su dinga magana ta hanyarsa, sannan ya kashe ya fara laliban lambar Biya Maraɗi Yusuf, wanda bai kai ga sanin isowar tafi da Najeriya ba. Rabon da su yi waya sun tasamma kwanaki 10, abin da kusan hakan bai taɓa faruwa ba a tsakaninsu, sai fa yanzu da Biya Maraɗin ke cikin wani hali na tsantsar damuwa tare da ƙarin zafafawa kansa aiki da ya yi ta hanyar rashin hutu ba dare ba rana, yana zabarar rundunar da ke ƙarƙashinsa suna matsa ƙaimi wajen farautar 'yan tawayen da ƙayar baya. Daga ƙoƙarinsa na sanya kice tunanin damuwarsa daga cikin ranshi da kuma kusantowar lokacin da aka ɗibar masa suna kammala aikinsu da Najeriya yana gab da ƙarewa. Tsakanin kwanaki 40 masu zuwa nan gaba za su cika shekara da aka ɗibar musu, za kuma su koma ƙasarsu ta haihuwa. Biya Maraɗi Yusuf bai samu damar shigowa cikin garin Maiduguri ba sai da tafi da ya samu kwanaki 2 a cikin garin yana ta dakon jiran shi saboda yanayin aikin shi. Kai tsaye hotel ɗin da tafi da ya masauki ya nufa, kasantuwa tsawon watannin da ya samu yana ɗan shigowa garin ya fara gane hanyar guraren da ƙafafunsa yake yawan zuwa. Bayan sun gaisa cikin raha sosai irin ta aminan juna da suka shaƙu da juna, tafi da ya nisa yana kallon Yusuf ɗin tare da nazartar shi. Ƙwarai ya fahimci har yanzu bai shirya sanar da shi damuwarsa ba. Duba da yadda yake ƙoƙarin ɓoye damuwarsa fiye da waccan haɗuwar tasu. Cikin rashin sanin damuwar ɓaro-ɓaro ta bayyana kanta a cikin ƙwayar idanunsa. Kai tsaye tafi da ya doshi Yusuf da maganar da ta taso shi takanas ta Kano daga ƙasarsu ƙarƙashin umarnin Hajiya Umma, inda yake cewa ban sani ba ko rabuwarmu ta 'yan watanni ta sauya alaƙarmu da kai ɗan uwa.